الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda cikin baiwarsa daga makatar ɗinsa ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Asabar Dani fi Taqdir Ma'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Muna kuma ƙara yi ma Allah godiya. Ɗaya daga cikin iyayenmu a wannan majalisi, Alhaji Ayuba, da ya ɗan yi fama da rashin lafiya, gashi alhamdulillah Allah ya bashi sauƙi, gashi har ya samu halartar karatu tare da mu. Muna fata Allah ya sa kafara ne, Allah kuma ya ƙara masa lafiya, da shi da dukkanin sauran waɗanda ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya, Allah ya mana muwafaka. Idan ba a manta ba, muna nan cikin wannan littafi kuma muna babin aikin hajji. Ko? So satin da ya wuce muna dab da fara ɗawafi. Za mu fara ɗawafi kenan. Insha Allahu ta'ala muna shafi na 426, shafi na 426 a ga wurin. To kusan za mu tashi sun mai dufu ne can ƙarshe. Sun mai duhu a matani ba can ƙarshe. ثم إذا فرغ من استسلام الحجر, idan mutum ya gama wato sumbanta ko nuni ga ainihin hajarul aswad, fa innahu yadufu, to daga nan zai fara dawafi bil baiti ash-sharif, zai fara dawafi ya zaga ya dawafin ɗaki mai daraja, shine Ka'aba. Dawaful qudumi, dawafin nan na al-qudum ne, yanzu ya iso, ma'ana daga wajen Makka ya shigo, zai zo ya dawafi na shigowa garin Makka. Wa huwa wajibun, yin wannan dawafin qudumi wajibi ne ala kulli man ahrama min al-hali, ga duk wanda ya harama da aikin hajji ko umara da ya fito daga hillu, ma'ana daga wajen harami, sawa'un kana min ahli Makka, ko da ɗan garin Makka ne ya fita ya je wani wuri, yanzu zai dawo sai ya ɗauko harama da aikin hajji ko umra, in ya zo wajibi ne sai ya yi wannan dawafin qudumi din. Aw gairi ha, ko ba ɗan garin Makka ba ne yanzu yake shigowa. Amma idan a harama min al-harami, amma idan daga cikin garin Makka, cikin harami nan, daga gidan shi kawai ya ɗauko harami zai zo ya aikin hajji ko ya umra, fa innahu la quduma alaihi, nan ba dawafil qudumi zai yi ba, dawafi na ibada zai yi. Li kaunihi ghairu qadimin, dan shi ba daga wani wuri ya fuskanto ba. Sai malam ya ce wani dawafi min haythu huwa, idan muka dubi dawafin a karan kankin kanshi shi dawafi, malam ya ce sawa'un kana rukunan, wannan dawafin ya kasance wato na rukuni ne, au wajiban ko na wajibi, au manduban ko na mustahabi, to kowane irin dawafi ne cikinsu wajibatun, yana da abubuwa da suke farali na wajibi, wa sunanin yana da sunnoni, wa mustahabbatun kuma yana da mustahabbai. Mun fahimta? Saboda ko dai ka zo kaga dawafin aikin hajji wajibi ne, dawafin umra, dawafin aikin hajji rukuni ne mai ƙarfi cikin rukunin aikin hajji. Dawafin umra wajibi ne, dan shi da sa'ayi ake yi a matsayin umra. Don kana garin Maka kuma ka shigo masallaci, maimakon kai tahiyatul masjid me ake yi? Dawafi. Kaga yin wannan sunna ne. Sannan kana zaune kawai ka sai ka tashi kawai ka ga tun daga ɗakin bari ka je kai dawafi, mustahabi a kowane lokaci kai dawafi. Mun fahimta? To shine ya ce kowanne cikin dawafofin na rukuni ne ko na wajibi ko na mandubi ko na sunna, To shi ɗawafin karan kankin kanshi yana da wajibai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai. Amma wajibatuhu, amma wajiban aikin, wajiban ɗawafi fa sittatun, guda shida ne. Farillan ɗawafi guda shida ne, sai ka kiyaye su. Alwajibul awwal, wajibi na farko, shara'itu salati min taharatay al-hadath wal khabath. Farillan farko na ɗawafi shine a samu cikar sharuɗɗan tsarki. Sharuɗɗa na tsarki ya zama sun cika, tsarkin nan na hadasi da na khabasi. Wanne ne tsarkin hadasi? Tsarkin kari. Tsarkin kari bi ma'ana tsarkin abin da ya fito daga jikinka, bawali, bayan gida, janaba, madiyi, maziyi, to duka waɗannan wato ana kiransa da suna hadasi. Duk ɗaya in ya faru ya karya maka tsarki. Yasa ake cewa tsarkin kari, dan sun karya ma tsarki sai ka yi su sannan ka dawo cikin tsarki. Shi kuma na khabasi shine tsarkin tufafin da zaka sa. Tsarkin tufafi da tsarkin gangar jiki ya zama ba najasa a jiki. To sai sharuɗa sun cika na waɗannan abubuwa, sannan shine wajibin farko, sannan ɗawafin ka ya inganta. Yadda sallah take, to duk tsarkin da ka sani ba za ka yi sallah ba sai da shi, to ba za ka yi ɗawafi ba sai da shi. Mun fahimta? Mace mai haila ba za ta yi ɗawafi ba don ba ta da tsarki. Mai jaraba ba zai yi ba sai ya yi wanka. Wanda ya kama ruwa sai ya yi alwala. Ba ka zuwa ka fara ɗawafi ba ka yi alwala ba, kamar yadda ba za ka kabbarta sallah ba ka yi alwala ba. Yasa ya ce wajibin farko shine cikar tsarki, kuma wannan tsarkin wato kamar irin yadda na sallah ya sharuɗan tsarkin sallah suke, to haka nan ɗawafi yake. Mun fahimta? Malam ya ce wa sitir aurati, haka nan kuma sharaɗin sallah ba a yin ta tsirara ko? To haka ɗawafi ba za ka yi shi tsirara ba. Sannan ce falau a hadasa fi asna'i, da za ka yi samu kari a daidai sadda kake ɗawafi sai alwallarka ta karye. Ta hanyoyin da alwala ke, ɗaya daga cikin hanyoyin da alwala ke karyewa, sai alwallarka ta karye. To abin da za ka yi a wannan lokacin, ta ɗahara, za ka dakatar da ɗawafin nan take. Kana jin alwallarka ta ɓaci, to ba maganan bari in gama zagayen. Kamar ka ce ne kana raka uku alwallarka ta karye, bari ka ƙarasa ta huɗun sai ka je ka sake alwala. To ba ka fara ɗawafi, ka yi guda huɗu sai alwala ta karye, sai ka ce to ai saura uku, bari kawai in ƙarasa. A'a, ba a yi. Daga inda alwalarka ta karye, daga sannan ɗawafinka ya karye, sai ka fita kawai ka je ka yi alwala. In na kama ruwa ne ka je ka yi, in na wanka ne ka je ka yi, sannan ka dawo ka sake ɗawafi. Kamar idan kana cikin sallah alwalarka ta karye, za ka tafi ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, sai ka dawo sai ka sake sallah, to haka za ka sake ɗawafi. Shi ne malam ya ce ta ɗahara, sai mutum ya yi tsarki, wabta da'a, sai ya faro ɗawafi daga farko. Wala yabni alaihi, ba za ka gina akan ɗawafin da ya wuce baya ba. Kamar yanzu ka yi huɗu sai alwalarka ta karye, sai ka je ka yi alwala, da ka dawo sai ka ƙarasa uku, sai ka yi tafiyarka. A'a, bai yi ba. Akan me? Akan alal mashahur, akan zance mafi shahara. Kenan akwai wani zancen da suke ganin in dai ka je ka yi alwalarka za ka zo ka dasa daga inda ka tsaya. Me yasa suka ce? Saboda an halatta magana a cikinta. Saboda haka ashe akwai abin da ke iya raba dawafi, ana magana, ba kamar sallah bace da ba a magana. Mun fahimta? Su kuma wanda suka ce a'a, ba zai gini a kai ba, Saboda manzo sallam ya faɗa cewa ɗawafi bambancin shi da sallah kawai magana. An halatta maka kai magana irin abin da ba a halatta a sallah ba. To in kuwa daidai yake da sallah, magana ce kaɗai aka halatta maka. To kaga ba zai yiwu ka yi raka'a biyu alwalarka ta kare, in ka je ka sako ka zo ka dasa raka'a biyu ka ce shikenan ka gama ba. Sai ka sako sallah daga farko. Da haka zance mafi shahara, ɗawafi sai ka sako shi daga farko in alwalarka ta kare. Za ka jifa da me? Da ɗawafin da ka fara kafin alwalar ta kare. Mun fahimci wannan. Wa yubahu fihi al-kalam. Malam ya ce yin magana a cikin ɗawafi ya halatta. Lima sahha min qawlihi, saboda abin da ya inganta daga maganarsa sallallahu alaihi wasallam da yake cewa at-tawafu hawla al-baiti mithlu as-salah. Ɗawafi da ake yi na kewayen Ka'aba kamar sallah yake. Illa annakum tatakallamuna, sai dai nan an halatta muku yin magana fihi a cikin shi. Faman takallama fihi, to duk wanda zai yi magana yana cikin ɗawafi zai yi magana, fala ya takallam illa bi khairin. Kar kai kuskura kai wata magana sai wacce take ta alheri ce. Kar kai magana sabo kana ɗawafi, tunda an halatta maka magana, ya zama duk abin da zaka faɗa alheri. Kaga wani yana ɗawafi ya rufe kanshi, sai kai mai wa'azi ka ce a'a, wanda ya harama bai rufe kai, cire. Amma in sallah kake ka gan shi ba, ba ka yi mai magana? Ba za ka yi ba. To haka nan ka yi mai wa'azi. Ko ka ga wani zai faɗa cikin wani sai tuntube ka ce a'a, akwai abu kaza a wurin, ɗan kauce. Ko duk wata magana wacce take ba sabon Allah ba ce. Amma lokacin da ka fara dariya kana cewa dibi da Allah wancan ji ɗan ƙasa kaza ɗin can, ji ɗan wancan mutumin, ko shi ne ya zo yi na oho. Kaga nan ya zama sabo dan kana ɗawafi ka fara yi da wani. Kun fahimta? Ko kuma ana ɗawafi ka kalli ɗan wata ƙasa ka ce kai ji mata can kyakkyawa. Kaga ka shigo da sabo. Insha Allah na tuba in kana wannan wurin banda matan nan Allah ai babu abin da kake. Na? Eh, wannan ai takallama bi khairi. Ka fahimta, ai ba sabo ba ne. Tambaya yake kamar kana cikin ɗawafi sai kuka haɗu da wani gwamna, sai kai mai sallama kuka gaisa. Cewa ne eh ka zo, eh to masha Allah san da zuwa. Takardar kwangilar ka za ta fito in Allah ya yarda mun koma ka tuna mu. Wannan sabo ne ko takallama bi khairi? Allah ya takallama bi khairi ko? Sai haka duk wata magana wacce take ta alheri to in za ka yi ya zama dai ba sabon Allah ba. Allah ka iya mana. Sai malam ya ce wa Thani, na biyu, an yakuna tawafu dakhilul ka'aba. Faralin ɗawafi na biyu ya zama ɗawafin cikin masallaci ka shiga. Kenan ba za ka fita daga waje sai ka zagayo masallacin sai ka ce ka yi ɗawafi ba, sai ka shiga ciki, ko kai a ƙasa ko kai a sama, ya zama dai cikin masallaci ka shiga. Kun fahimta? To yin ɗawafi a cikin masallaci kana kewaye Ka'aba, to yin wannan farali ne, wajibi ne. Kaga na farko tsarki, na biyu ya zama ɗawafin ka shiga cikin masallaci inda Ka'aba take. Wa thalisu, sharadi na uku, ja'alul bait ala yasarihi, ka sanya ɗakin a gefen hagunka. Shari'a sabanin ne hankali ta ɗakin da darajar shi da girman shi, inda kai mu za a ba mu zaɓi mu ce a ina ya za ka sa ɗaki a gefen hagu, ai a sa shi a gefen dama a zaga. Muna ganin kamar ya fi ne, ya fi karamci ko?
Amma da yake shari'a ce, sai aka ce ta gefen hagu za a zaga. To me hikima? Allah shi ya ba maka shi sani. Ka fahimta? Amma dai na daga cikin hikimomin da masana geography da science na duniya suka gane shine duk wani abin da yake zagawa, to in ana son zagayen ya tafi daidai ba cin karo, ya zaga ta hagu. Duk in za ka yi zagaye ta dama, to za a faɗi, za a yi karo. Duk abin da zaki ke zagawa ake. Mun fahimta? To kuma sai Allah ya gina duniya daga farkon ta har ƙarshe akan zagaye, gudu kawai ake ana zagawa. Yasa ɗawafi ya bi sahu, shi ma zagawa yake. Misali, yanzu ba ga rana ba, in ka je ka karanta duniyoyin nan guda tara da suke zagata, za ka ga ta ina suke zagawa? Ta hagu suke zagata. Yasa suke tafiya. Taurari da kake jin su a galaxy nasu suna zagaye, kullum fi falaki yasbahuna, duka ta hagu suke zagawa. Ka ji binciken da 'yan science suka yi. To haka idan ka sauko nan duniya, duk wani abu da yake a guje yake ko ana son ya tafi akan tsari ta fuskar zagaye, to ta hagu yake zagawa. Ka je roundabout, sai na yake shan roundabout? Dawafi ake ana zagawa. Da wani zai kuskure ya zaga ta dama, da ka ji karo iri iri. Haka ne? Good. Tayar motarka, gudun da take duk a haka take tafiya, zagawa take. Ko noti za ka ɗaura, ta hagu yake zagawa. In ka tashi kwancewa, sai dai ka kwance ta dama, amma in ɗaurawa ne ba ta hagu, saboda in ka ɗaura ta hagu, ta nan ne yake kamawa da ƙarfi. Mun fahimta? Ba shi da baka mamaki ba, jinin jikinka da yake gudu ta hagu yake zagawa, ta hagu yake shiga zuciya, ta ƙasa ya zagayo ya sake zagawa. Duk cikin minti ɗaya in kai numfashi sai ya zaga. Da za a samu matsala ya zagayo ta can, to shikenan an samu matsala. Mun fahimta? Shi yasa zuciya take ina? Ɓangaren hagu, saboda tana aiki ne na harba jini mai gudu, sai ya tafi ta hagu. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa duk abin da Allah ya tsara, in dai zai zaga, to zaga ta hagu yake zagawa. To sannan irin wannan ɗakin akwai shi a can sama, can ma mala'iku suna zaga shi. Su ma dukka iyan da suke yi a haka suke zagayen. So komai da ka sani na duniya yana yi ma Allah dawafi, yana yi ma Allah dawafi. Yadda kake dawafi kana tasbihi kana ambaton Allah, haka duk halittu, duk wani abu haka yake zagawa a guje. Muka ɗauka ko mashin ɗinka in ka hau da yawa, in za ka yi kwana za ka ga ka fi jin daɗi ta hannun hagu, amma da ka yi ta haka sai ka ji duk ka takura. In kai wasa ma ka ji kana ƙoƙarin faɗuwa. Mun fahimci wannan? To don haka za ka sanya ɗakin Ka'aba ala yasarihi, a hannun hagu. Wannan sharaɗi ne, wajibi ne ya zama ta hannun hagu za ka sanya shi. Wa ilaihi ashara, don haka shi ne malam ya nuni zuwa ga wannan sharaɗi bi kaulihi da yake cewa wal baitu sharif, ɗaki mai daraja, ala yasarihi, ka sanya shi a gefen hagunka. Walau ja'alahu ala yaminihi, da zaka koma ka sanya shi ta dama ka zaga, lam yasihu tawafuhu wa lazimatu al-i'ada. Wannan tawafin bai yi ba in ka zaga ta dama so bakwai, to ba bai yi ba, ya lazimce ka sai ka sake tawafi. Wa yanbaghi an yuhtata inda ibtida'i tawafi, ya kamata ga wanda zai yi tawafi to ya kewaye dukkan abin da ake so a kewaye na ɗakin a sanda zai fara, ya zama komai ya shiga ciki. Mun fahimta? Ko ya kifu qabla rukun, da haka in ya tashi kafin rukunin Hajar Aswad da zai ɗauki ɗawafin, to ya tsaya a daidai rukunin.
Mun fahimta? Bi qalilin, da kaɗan, bi haythu yakunu al-hajar an yaminihi, an yamini mawqifihi, ta yadda Hajar al-Aswad ɗin zai sanya shi a ɓangaren hannun daman shi, inda ya tsaya ɗin ya zama Hajar al-Aswad ɗin na daman shi. Kar ya je daidai kan shi kafin ya niyyar ɗaukar ɗawafi ya fara, a ya fara kafin ya zama Hajar al-Aswad ɗin ya shiga cikin abin da zai zaga. Mun fahimta? Dan in ya je santa shi, to kila akwai wani ɓangare da ya fita, to sai ɗan tsaya kafin shi, kaza fil baki hali. Wal mawaqif an yasarihi, an yasari mawqifihi li yastawiba jumlatuhu bidhalika, dan ya zanto ya gama kewaye dukkan wani abin da ake so a zaga na ɗakin Ka'aba, ya zama rukunin yana ɓangaren shi na hagu, shi ya tsaya nan, sannan ya nuni ko ya sumbanta, ya ɗauki niyya, sannan sai fara ɗawafi ɗin. La'annahu in lam yasta'ib al-hajara, dan in mutum bai sa Hajar al-Aswad ɗin cikin abin da ya fara zagawa da shi ba, mun fahimta, lam ya'taddu bi shawq al-awwal, to a nan bai zo da ɗawafin farko ba, ya nakasa zagaye farko. Da zai zo sanda zai fara, sai ya fara alhalin Hajar al-Aswad ɗin na nan gefen shi, sai ya ɗan zo ya sumbanta ko ya taɓa, mun fahimta, ko ya mai nuni alhalin ya riga ya ɗan baro shi. A sanda za a fara fa ba dukkan sauran zagayen ba na farko. To in ya ɗan bar shi, to zai zanto ɗawafin farko bai zo da shi ba, dan ya bar wani ɓangare na ɗakin wanda bai zagaya ba. Allah ya ce zahama za ta hana a yi wannan ɗan tsayuwa. Zahama ba za ta hana ba, in dai ga rukunin ce komai nisan ka da shi, to koma daga baya. Ka san layin cire shi ma aka yi, sai dai wutar nan za ka rinka hange. Amma da akwai layi wanda aka sanya kar ka tsallake wannan layin, za ka ɗauki haramarka daga kan wannan layin. To saboda cunkoson da ake, kowa sai ya duba layin, sai suka cire layin suka mai da wurin fari. To amma da me za ka gane? In ka kalli rukunin ga Ka'aba nan, to in ka kalli sama za ka ga tun daga can sama ko ina akwai wani green ɗin wuta da ke nuna maka nan santar Hajar Aswad ne. To kafin ka kai gare ta, sai ka yi niyyar ka, kai haramar ka, kai nunin da za ka yi, sannan sai ka fara ɗawafi, ya zama ta shiga cikin abin da za ka zaga. Mun fahimta? Amma in sai da ka wuce wutar ko ka je daidai santar ta, cunkoso ya ɗan tunkuɗa ka, sannan ka ɗauki harama ka tafi, to zagayen farko bai yi ba, ka bar wani. Saboda haka in har ka san an ingije ka baka samu ɗauka ba, to ka je ka zagayo banda wannan zagayen. Eh, sai ka jifa da shi ka sako na biyu ya zama shine na ɗaya, don wancan ba za ka ƙirga da shi ba. Mun fahimci al'amarin yadda yake. Sai malam ya ce li'annahu lam yastaw'ib al-hajara lam yu'tadda, in lam yastaw'ib al-hajara, in bai kewaye ya sa ɗakin ciki ba, to lam ya'tad bi shawt al-awwal, bai zo da zagayen farko ba, ba za a ƙirga da shi ba. Faliyanta bihi bil zalika, dan haka mai dawafi ya faɗaka da haka, ka farga da wannan. Fa inna kathiran ma yaqau fihi al-juhal, domin da yawa jahilai waɗanda ba su san wannan hukuncin ba suke faɗawa ciki, su je kawai su fara ɗawafin su alhalin sun bar wani ɓangare. Sai da haka maimakon shida, maimakon ɗawafi zagaye bakwai, shida shida suke yi, ba sai. Amma in na farko ya shiga, to na biyun ko da baka ɗauka daga santar ba, dama a cikin aikin kake, so ka riga ka zagayo shi, baka da mishkila. Amma na farkon nan, to ka tabbatar da Hajar al-Aswad ya shiga cikin inda zaka zaga. Wa yakunu fi dawafihi kharijan an al-bayt, sai mutum ya zanto yayi dawafi wajen ɗakin Ka'aba, wajen inda ya kamata ya fara. Da aka fa'ala man qabbala al-hajar, tilas akan wanda zai sumbanci Hajar al-Aswad, Allah yamshi illa ba'da an yantasiba qa'ima, Kar ya fara tahiya in ya sumbanci ɗakin sai ya dawo a tsaye tukun, ya ɗan baro Hajar Aswad ɗin daga hagun shi, ya koma a tsaye, sannan sai ya fara ɗawafi. Shi ma wajen wannan sumbantar da ake sai a fara ɗawafi, shi ma akwai wani abin da kake barowa wanda ba kowa ke la'akari ba. In dai ka ga mutane na yi ne kai, to wata rana za ka faɗa cikin wannan matsala, sai karatu ne zai nuna maka. Limana yake nufi a nan, sai mutum ya koma ya tsaya kama kana, ya koma ya tsaya kamar yadda yake. Malam ya ce wala yajuzu lahu an yuqabbila thumma yamshi, ba ya halatta gare shi ya sumbanci Hajar al-Aswad, kuma daga sumban nan kawai sai ya kama tafiya. Yace bai kamata ba. Wa huwa muda'a wa ra'sahu, alhalin kanshi yana duke, tunda ai sai ka duka ka sumbanta ko, to daga nan kawai sai ka wuce ka ci gaba da tafiyarka. Aw bi yadihi, ko kuma ka taba da hannunka, bayan ka taba kawai baka miƙe ba ka dawo da jikinka sai ka ci gaba da tafiya. To wannan an samu matsala ne, Allah ya hasula ba'du dawafi, domin kar ya zanto wani sashi na dawafin kai, wa laysa jami'u badanihi, ba duk jikinka ne ya fara dawafin ba, wani ɓangare na jikinka ne ya fara dawafin, ba duka ba. To ya za a yi wani ɓangare na jikinka ya fara dawafi? Laysa jami'u badanihi kharijan anil baiti, ba duka jikin shi ne ya fara dawafin ba, dan akwai wani ɓangare na jikin shi ya dan fita daga kewayen ɗakin. Li'annahu yakunu ba'dul badani ala shazarwan, domin wani ɓangaren jikinka ya zama akan shazarwan, shi kuma shazarwan ba a dawafi a wurin. Me shazarwan? Dakalin nan na ɗakin Ka'aba. Idan ka zo ga ginin Ka'aba, to daga ƙasa akwai wani ɗan dakali da ke jingine da ɗakin Ka'aba. Ka fahimta? Wanda shi ma Hajar Aswad ɗin kan wannan dakalin yake. So in ka sa kanka cikin Hajar Aswad ka duka da hannuwanka, to sai da ka sumbanci Hajar Aswad ko ka taɓa shi aka ingiza ka ci gaba da ɗawafi, alhalin baka riga ka taso ka baro wurin ba ka tsaya, to hannunka ko kanka yana kan shazarwan, yana kan wannan dakalin. Shi kuma dakalin gaba ɗayan shi cikin ɗakin Ka'aba ne. To kun ba a ɗawafi sai ɗakin ake so a kewaye. To wani ɓangare na jikinka yana cikin Ka'aba ka fara ɗawafi, don haka bai yi jikinka bai zaga ɗakin duka ba. Da Allah wannan bin diddigi wa zai tsaya gane maka wannan. So sanda za ka fara ɗawafi, don za ka ga wasu ma a jikin bangon ɗakin kan ma shagarwa ɗin suke tafiya ko? Suna tafiya har su je wajen Hajar Aswad, suna zuwa kan shi sai su sumbance shi, ana dambe ana kokowa daga can a hantsala su, sai kawai su fara ɗawafin su. To wanda ya fara ɗawafi akan wannan ɗan dakalin bai yi ɗawafi ba, ya shiga kamar ka shiga cikin ɗakin Ka'aba ka zagaya. So ba ka zaga ɗakin duka ba, ba a ɗawafi cikin ɗakin Ka'aba. To wannan ɗan dakalin ciki ba waje ba ne. To haka kuma wannan Hajar Ismail ɗin ko da ake zagawa ɗan dakalin wajen inda ko, to shi ma wannan kar ka miƙa hannunka. In ka miƙa hannunka, to hannun naka yana cikin ɗakin Ka'aba. Dan wannan wurin da ka gani inda indararo yake, inda ake shiga a yi sallah, cikin ɗakin Ka'aba ne. Sanda ake gina ɗakin, kuɗin Larabawa a lokacin bai kai ba, sai suka yanke shi suka gina shi a yadda yake yanzu. Shi kuma wannan suka mai ɗan ƙaramar katanga suka kewaye shi, da nufi cewa nan ma cikin ɗakin Ka'aba ne, yadda Allah ya hore mana za mu haɗe shi. To ba a samu damar haɗe shi ba har Allah ya yi Annabi sallam, har mutane suka saba da haka wurin yake. Da haka idan ruwan Ka'aba an san shi. Saboda haka da manzon Allah ya zo sai ce da ba dan mutanen ki ya Aisha hadithu ahadin bi Islami ba ne, yanzu suka musulunta, da na rushe Ka'aba na mai da shi kan yadda Annabi Ibrahim ya gina. Shi ma manzon Allah bai rusa shi ba, ya bashi a haka.
Sarakunan da suka biyo baya zamanin Imam Malik, har wani sarki gwamna ya nemi ya rusa shi, sai Imam Malik ya ba da shawara yake ka a taɓa shi, saboda a kiyaye ma ɗakin hurumi, tunda manzon Allah ya bar shi kuma ku bar shi. Sai aka bar shi, kada kowane sarki ya zo ya rushe shi ya ce shi yana da nashi design ɗin. To wannan kuma sai zama rahama, domin shi cikin ɗakin Ka'aba ba a bari a shiga sai wani da wani. Kuma sunna ne ka shiga cikin ɗakin Ka'aba kai nafila, amma ba farilla ba. Shi yasa da zarar za a yi sallar farilla za a ga an koro kowa daga cikin shi. Dan kai sallar farilla a ciki ba ta yi ba. Dai ita sallar farilla sharadi ka fuskanci alƙibla, to in a ciki kai wani bango ka kalla ba Ka'aba ba, ba kalla Ka'aba duka ba. Shi yasa sai a fito wajen shi a yi. Amma in ka shiga cikin wannan wurin ka yi sallar nafila, to ka yi sunna ne, saboda manzon Allah ya shiga yayi. Kuma ana addu'a a cikin ɗakin Ka'aba, in ka roƙi Allah a ciki ana sa ran karɓa. To ba ka da damar shiga can, ka samu dama ka shiga nan wurin, kai da wanda ya shiga cikin ɗakin Ka'aba duk ɗaya. Eh, dai wannan hijir Isma'il ne. Mun fahimta? To don haka ka kiyaye sanya hannunka kan dakalin, dan ka miƙa shi cikin ɗakin Ka'aba. Kai kuma an buƙace ka ka zaga ɗakin ne, to wani gangan jikinka ya shiga ɗakin bai zagaya ba. To haka duka wannan karantarwa ce za ta tabbatar maka da shi. Wa alaikum salam.
Wannan gaskiya akwai faɗakarwa sosai masu da tun daga rukunin yamma, daga nan za ka mutane suna hau kan dakalin nan.
Suna hawa suna tafiya.
Ana ta mutsuka, ana tafiya har zuwa.
Ƙwarai da gaske. Ai shi yasa ita ibada a daure a yi karatunta. Amma dai ba karantawa kai ba, ba za ka gane irin waɗannan ƙananan abubuwa waɗanda hankali ma ba zai kai kansu ba. Duk za a gama muku training na aikin hajji, na umra, a karantar da ku, amma da wuya ka ji an tsefe shi an kawo maka waɗannan ƙananan abubuwa. Mun fahimta?
Akwai wanda suka ɗauko ɗabi'an sai a yi gini kamar ɗakin Ka'aba ana koya ma mahajjata. Ya yi daidai.
Ƙwarai da gaske yana da kyau a nuna maka komi ka gani tun kafin ka je, a ce ga rukun yamani nan, ga hajar aswad, ga kaza, duk wannan yana da kyau a karantar da su saboda su fahimci yadda abin yake. Allah kai mana muwafaka. Wa alaikum salam. Eh? Ba sharadi ba ne ka cire takalmi in za ka yi ɗawafi. Ka fahimta? To sai dai don gudun kar ka ɓata wurin. Amma ka yi ɗawafinka da takalmi ko babu takalmi duka ɗaya ne, wannan babu mushkila. Allah kai mana muwafaka.
Idan ba kufi ba ne gaskiya akwai matsala, dan slippers wani ya keke ne a wannan.
Shi yasa suke ba ku leda ka sa ka cusa abinka, saboda in ka bar shi a can a ɗauke, ko wani ya zo bai ga nashi bai sa naka ya tafi.
Ko kuma a share.
Ko a tattara su a share a sa a bola. To shi ne za ka ga yanzu suna yin ledar da za ka zo kawai ka fincika ka sa takalminka ka riƙe abinka ka shiga da shi. Allah kai mana muwafaqa. To jazakallahu khair. Sai malam ya ci gaba da cewa wa huwa min albayti. To shi wannan shagarwan din shine dan dakali da ake yi a jikin bango, a jikin ɗaki, shi ake ce ma shagarwan. Wa huwa min albayti, yana cikin ɗaki, cikin ɗaki ne. Fala yasihu dawafu, baya inganta kai dawafinsa. Warrabi, na huɗu, dama mun ce farallan dawafi guda shida ko? To na huɗu, an ya dufa sab'atu a dawafi, mutum ya yi dawafi sab'atu a dawafin, dawafi bakwai, zagaye bakwai. Ba a yin shida, ba a yin takwas, da bakwai ake yi. Ba ka cewa bari rage in yi biyar ko in yi uku na fila. A duk sanda za ka yi dawafi bakwai za ka yi. Wa huwa shauɗu a jam'u ɗaufin. Me ake ce ma adwaf? Jam'i ne na ɗauf. Wa huwa shaut, shine zagaye. Waqtida'uhu min al-hajar ila al-hajar, kuma zagayen ana fara shi ne daga Farkon Hajarul Aswad zuwa ka dawo ƙarshen Hajarul Aswad, to zagaye na ɗaya kenan, daga Hajarul Aswad zuwa Hajarul Aswad. Ai al-Hajarul Aswad, falau ibtada'a min ar-rukn al-yamani, da wani zai je rukunin yamani ya faro dawafin shi, rukunin da kafin ka zo wani Hajarul Aswad, kusurwar nan, nan ga Hajarul Aswad, to kai ka fara daga nan, ko ka koma wani kusurwar ka faro, in ka dawo ka zagayo wurin ka ce ɗaya, in ka dawo ka zagayo rukunin yamani ko ɗayan rukunin ka ce biyu, kaga dai ka yi dawafin ko? To da mutum zai fara irin wannan dawafin, atamma ilaihi, to shikenan duk in ya zagayo ya cika zuwa ga wannan, daga rukun yaman ko ɗaya daga cikin rukunin. Mun fahimta? Ba ku fahimta ba? To mu ɗauki filan nan, ita ce Ka'aba, kusurwa nawa gare ta? To kusurwar da ke nan ita ce ta Hajarul Aswad, wacce ke nan ita ce ta rukun yamani, sai guda biyu a can baya ko? To za ka fara daga Hajarul Aswad, rukunin da ke nan, sai ka zagayo kan shi ɗaya, ka zagayo biyu, ka zagayo uku. To sai malam ya ce wani na iya ganin wajen Hajarul Aswad ɗin ya yi cunkoso, sai ce bari fara daga nan, sai zagayo ta rukun yamani, wannan rukunin da ke kafin Hajarul Aswad, sai ya fara ya bismillah ya fara ɗawafin shi daga nan. To in ya zagayo ya zo wurin ya yi nawa? In ya sake, to in ya bakwai, shine malam ya ce ya cika duk in ya zagayo kai ɗaya Hajarul Aswad, tunda daga yamani ya fara ya cika. Da laifi. Me ya laifin? Ɗawafin ya yi, amma sai ya ba da jini, sai ya yanka rago. Sai da ka in ba daga rukunin Hajar Aswad ka fara ba, ya halatta ka fara daga kowanne, amma ya ka ba da jini. Amma ka fara daga rukuni na Hajar Aswad, shikenan ba matsala, ka yi ɗawafin ka jini. Amma kana rage shi ka fara daga wani rukunin, saboda kaga can yi cunkoso ko kakka je a matsayin ka ce ba zan iya ba, bari in fara daga nan. To kana gamawa ka je ka nemi rago ka yanka ka bayar sadaka.
Malam, ka ba da misali da
Dan ka dafa shi, ma'ana ka a tura ka jikin shi ka dawo, wannan ba mushkila. Amma in ka ɗora mai hannu, to ka shi kamar ka shigar da wani ɓangaren jikinka ciki. Shi rukunin yamani, eh, za mu zo, yana daga cikin, kasan mun ce akwai wajibai, akwai sunnoni, akwai mustahabbai. To za ka ji inda zai fito a sauran shi rukunin yamani. Da haka sai malam ya ce falau tabtada'a min rukunin yamani, da mutum zai fara dawafi daga rukunin yamani, atamma ilaihi, to ya dinga zagayewa yana cika zagayen shi zuwa ga rukunin yamani din, amma wa alaihi damun, sai ya ba da jini. Alkhamisu, sharadi na biyar, almuwalatu, ya zama a jere kai dawafin, a jere ka jera su ɗaya, biyu, uku, huɗu. Da za ka yi biyu sai ka koma can ka zauna ka huta, a hira, ka ci abinci, sannan ka taso ka ce bari ka ci gaba, ka yadda wajibi. Mun fahimta? So za ka jeranta su ne, sai ka jeranta ɗawafin dukkaninsu. Falau nasiya shauɗan, da mutum zai manta da wani zagaye, wa zakara bil qurbi, sai ya tuna, ai ko na manta ban yi zagaye na biyar ba ko na huɗu. Walam yantaqid wudu'ahu, alhalin alwalashi bata warware ba, ada ilaihi bil qurbi, ya koma ya je ya cika sa. Mun fahimta? Ya je ya cika sa. Misali, yana ɗawafin, yana na huɗu, sai ya manta ya ce na biyar, yi na shida, yi na bakwai, yana na gama, sai suka haɗu da, ko ya tuna, kamar fa wancan na hudun ko ban yi ba, kawai maimakon in na huɗu da na uku sai na ce na biyar, to haka an biyo shi ɗaya kenan.
To idan yana kusa yana ɗakin kuma alwalar shi bata warware ba, nan take maza ya koma sai ya cika ɗaya, shikenan ya wadatar da shi. Mun fahimta? Kamar sallah, kamar yanzu ila salati, ga malam ma ya amsa, ya ce kamar yadda mutum ke komawa cikin sallah, kamar kai raka'a uku kai sallama ka manta da ɗaya sai ka tuna a kusa baka fita daga masallacin ba, sai kai kabbara ka ci ko ɗayan kai ba'adi. Wa in bala, in kuma lokaci ya yi tsawo da yin ɗawafin, baƙalar ɗawafin ya rushe gaba ɗaya. Kiyasan ala salati, kamar sallah. Sallah mai raka'a huɗu sai kai raka'a uku, sai bayan awa 2 ka tuna kana zaune masallacin, kaga lokaci ya yi tsawo, ko ka fita daga masallaci ka ci ka shiga wani harkokin, ba ga ka dawo sallah za ka sake ba ɗayan za ka cika ba. Amma in kana kusa kuma da alwallarka sai ka miƙe ka ci ko ɗayan sai ka sallama. To haka ɗawafi, in ka manta baka cika sa ɗawafinka ba, to in kana kusa kuma da alwallarka sai ka cika saba komi a kanka. Amma in lokaci ya tsawo ko har ka fita daga masallaci ko alwalarka ta kare, to ɗawafin ya rushe, sai ka sake wani, sai ka sako bakwai. Mun fahimci wannan? Sai malam ya ce as-sadis, na shida, an yarka'a raka'ataini ake ba, shine mutum yayi raka'o'i guda biyu a ƙarshen ɗawafin. Bayan ka gama ɗawafi, to sai ka yi raka'o'i guda biyu. Waɗannan raka'o'in guda biyu za ka karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a farko da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Mun fahimta? Suna cikin nafilfili mafiya daraja daga shafa'i da wuturi sai su, kuma guda uku ne wanda suke da wannan kamannin da wannan siffar. Daga raka'atan fijir sai raka'o'i biyu bayan sallar magariba, sai raka'o'i biyu na bayan ɗawafi. Su uku ne, kuma dukkaninsu Fatiha da ƙulya, Fatiha da ƙul huwallahu. Sanda ka gama ɗawafi za ka yi wannan sallolin raka'a biyu. In so samu ne ka yi a bayan Maƙamin Ibrahim, in baka samu ba, duk inda ka samu a cikin masallaci ka yi, ya inganta kuma ya halatta. Mun fahimta? Wannan shine wajibin ɗawafi na shida. So in aka rasa ɗaya yana iya rushe maka ɗawafin, sai ka sako ko ya zama sai ka bayar da jini. Alaikum salam. Wajen sai daga baya ji. Yanzu da Allah ya bashi iko koma sai je ba da jini. Ka fahimta? Abinda muka san ana ba da jini a can Hillu. Amma shin kana nan garin za ka iya ba da jini? Ka rabar da sadakan naman bashin jini da ake binka a can? Ka fahimta? Wannan sai na bincika. A'a, discipline ne. Eh. Shi ne na ce maka wannan sai na bincika. Ina buƙatar ƙara nazari a cikin shi. Ka fahimta? Amin amin. Na'am. Haka ne, ce masu matsawa sai sun yi a Maƙamin Ibrahim suna wahalar da mutane, suna wahalar da kansu. Ƙwarai da gaske, dai ka ji kana ƙwallo da kan mutum ko kana taka shi ko shi kaga sun sa sun tattare a ta cikuniya. To in dai sarari ya samu, ba lallai sai a gaban shi ba, bangon shi za ka tunkara. Ka san bangon ɗakin Ka'aba, kusurwar ɗakin Ka'aba haka take tafiya ko?
To wannan fuskar za ka je duk inda ka samu, daga can nesa ka samu kana kallon wannan fuskar Maƙamin Ibrahim ɗin kawai sai ka yi wannan sallah ta wadatar da kai. Nan aka fi so, ba kuma tilas ba ne. So za ka iya fuskantar kowane bango kuma a ko'ina kai sallah, kai wannan nafilar ta halatta. Kuma a nan farfajiyar ko ka shiga cikin masallaci ko ka hau sama, duk inda ya sawwaka maka da za ka yi a natse ka je ka yi. In dai ka gama ɗawafi. Mun fahimta? Haka ni na fi sha'awar in zaga ma ta wani kusurwar saboda cunkoson da ke nan, in yi wannan nafilar ko in koma daga can baya sai in yi don in samu isasshen lokacin addu'a ba tare da an zo an yi disturbing ko an ture ka ko an abin nan ɗinka ba. Saboda wannan lokacin da kake gani, kaga bayan sallar nan, duk wanda ya je aikin hajji ko ya je umra, kar kai wasa da wannan lokacin. Kar kai wasa da wannan lokacin. In kana jin inda ake addu'a kamar yankan wuƙa. Wancan satin mun ɗan fara ƙirga wuraren addu'o'i ko? Yau za mu ci gaba. Daga cikin waɗannan wuraren wannan shine mafi ƙarfi. Ka kammala ɗawafinka, ka kammala wannan nafila raka'o'in nan guda biyu, daga hannu. Daga hannu kai ta rubugi, kai ta faɗa, kai ta faɗin buƙatunka, ka fashe da kuka, kai magiya dan ka zo wajen mai yi. Gaskiyar magana, wannan wuri ba ƙaramin albarka yake da shi ba ta fuskar karɓar addu'a. Na ga abubuwa kusan guda uku da suka bani mamaki akan wannan wurin. Akan wannan wurin. Abu na farko, malami na ke ban labari, Malam Kabiru Gombe. Ana darasi wannan yana faɗin fa'idar addu'a a wannan wurin. Ya ce a lokacin da ya gama ɗawafi, me mafi tsananin buƙatar shi a wannan lokaci shine baya da gidan zama, yana neman gida. Don haka yana gama wannan da ya ɗaga hannu ya addu'o'in neman lahira, ya addu'o'i, sai ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka bani gida. Ba ni da gida, gidan haya nake zaune. Ya Allah, ina roƙonka ka azurta ni da gida. Yana wannan addu'ar kan ya sauke, ES na hukumar alhazai na jihar Gombe sai ya dafa kafaɗar shi. Yana dafa kafaɗar shi ce, malam, muna ta neman ka tuntuni. Sai ya miƙa mishi envelope. Sai ga dala 5,000 a ciki. Ya gama ɗawafin kafin ya fita, ya ci karo da wani ko tsohon gwamna ne, suka gaisa, shi ma sai ya danƙa mishi kusan dala 5,000. Wannan kuɗin da ya dawo da su ya sai fili kuma ya gina gida. Kaga ijabar nan take ko? Yace wallahi bai sauke hannun shi ba ya ji an dafa shi. To gaskiya tana da wannan matuƙar tasiri. Matuƙa. Da kuma wani mai gidana da muke tare da shi. Mun je umara tare da shi, muka zauna a wannan wurin, mun gama sallah muna addu'a. Ashe cikin buƙatun da yake da shi akwai wata kwangila da yake nema jihar Kwara, a Kwara State. Gama addu'a ke da yawo yawa wanda zai sai ga gwamna a gaban shi. Sai ga gwamna. Aka gaisa, ai sa kaza kaza kaza, ce oke magana aikin da kai da mun dawo ka zo a yi approval. Mun fahimta? To tana da tasiri wajen karɓar addu'a, wani lokaci nan take ka zaka ga abin mamaki. Sannan yana daga ciki wajen ɗawafi, sadda ake zagayen ɗawafin a kowane zagaye za mu karanta, shi ne ka yawaita addu'o'i a ciki.
Azkar da addu'o'i sanda kake ɗawafin nan kana yi kana addu'a, ita ma addu'ar sadda ake zagayen ɗawafi ibada ce kake, kamar addu'a kake a cikin sallah, to haka addu'a take a cikin ɗawafi. Sannan in ka samu dama ka je Hijir Ismail ɗin nan, ka shiga wajen wannan indararon, kai nafila kamar yadda ake nafila raka'a biyu, sunna ce. Ka yi santa indararon nan, ka ɗaga hannu ko ta ƙofa da yadda ta tafi sama ta karɓar addu'a. Tamanin za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Bari ba ku wata kissa wacce wani malami Balarabe ɗan ƙasar Saudiya, Dr. Abdulrazak, yake faɗa da kansa. Ya ce askar, irin askarawa masu kula a ɗakin Ka'aba, za a ga daidai Hajar Aswad ai akwai igiya ma da ake musu suna tsayawa a wurin saboda taimakon mutane. To za a gan su wani lokaci su biyu, su uku, wasu suna zaunawa a kan wannan dakalin na Hijir Ismail ko. Yana zaune sai ga wani mutum ya zo. Ya shiga Hijir Ismail, ya ɗaga hannu, ya sallah, bayan ya gama ya ɗaga hannu ya yi addu'a. To shi wannan askar ɗin a shekara aka ɗaukai aiki, sai aka yi posting shi wannan wurin. Yana zaune ji mutumin ya ɗaga hannu yana addu'a, yana kuka, yana: "Ya Allah, Allah, ina roƙonka a wannan wuri mai daraja da kake karɓan addu'a, Allah na roƙe ka, ka bani ɗa. Ba ni da ɗa, shekara da shekaru ina neman haihuwa ban samu ba." Jin wannan sai hankalin askar ɗin ya kai kan irin addu'o'in da mutumin nan ke yi, ai ya ba shi tausayi. Ya ce: "Ya Allah, yanzu duka mutanen nan kowa ga su nan ina kallon su, suna da wanda za su dawo ya ce musu baba. Kowane uba yana da wanda zai kalla ya ce ga ɗana. Ya Allah, ni ban da wanda zai ce min baba, ban da wanda zan kalla ya ce ɗana." Yana addu'a yana magiya ga Allah. Mutumin yana jin shi. Ya ce har ba shi tausayi. Shi kenan sai ya tashi ya tafi. Bayan shekara 18 zuwa shekara 20, wannan askar ɗin yana zaune a wannan wurin yana aikinsa, sai ga wannan mutumin ya sake dawowa. Ya sake dawowa wannan wurin, ya yi nafilar shi, ya sake ɗaga hannu, sai fara addu'a. Sai ji sautin nan kamar ya taɓa jin shi. Ya kalli mutum gashi, sai ya ji shi yana cewa: "Ya Allah, ina roƙonka ka halaka ɗana wani. Allah ka halakar da shi, Allah ka raba ni da shi, da haihuwar wannan gara ma mutum bai haihu ba. Ya Allah ka." Yana taimaka shi wannan muguwa addu'a. Nan ba askaran ya kalle shi, ya ji muryarsa, sai Allah ya sa ya tuna kamar wannan mutumin fa ya zo nan yana roƙon a bashi ɗa, shi kuma ya dawo yana roƙon a halaka ɗan shi. Sai kasa haƙuri, da ya gama ya tashi a fusace zai tafi, sai ya riƙe shi. Ce: "Ya haɗa rajul, alasta allazi ji'ta qabla 20 sana? Shin ba kai ne ka taɓa zuwa nan kafin shekara 20 ba? Kai ma Allah magiya, ka faɗi lafazi iri kaza iri kaza, ka roƙi ya baka ɗa." Shi ƙwarai da gaske ni ne. Yace kuma ina gama addu'a na tafi, Allah ya bani ɗa. Kuma shine yanzu ka zo kake addu'a Allah ya halaka shi. A ai ɗan nan baya ji, ai ya zama mashayi, ai ya zama mun disturbance, ne shine ɗauke ɗauke, shine kaza, ya shi yasa kawai na gani da rayuwar shi ma gara ba. Sai wannan askar ɗin ya kalle shi, ya ce: "Ya haɗa rajul, ya kai wannan mutum, la tazlim ibnaka marratayn, kar ka zalunci ɗanka fa har sau biyu, kar ka zalunce shi har sau biyu." Kama ya kan zalunce shi? Yace sabda ka zo kana addu'a kana Allah ya baka ɗa, har ya sa'alta walidan salihan, me yasa baka roƙi a baka na ƙwarai ba? Ka zo inda ka san in kai addu'a za a karɓa, sai ka ce kai a baka ɗa, so kake ka samu wanda zai ce ma baba. Baka ce rabbi habli min as-salihin.
Ka roƙi a baka na ƙwarai yadda ɗan zai zo ya zama na ƙwarai ba. Ka zalunce shi, ka roƙi kawai a baka ɗa. Yace sannan kuma ya zama irin wannan, kuma yanzu da ka dawo inda ake karɓar addu'a, maimakon ka ɗaga hannu ka ce Allah ka shirya da shi, sai kuma ka zalunce shi ka ce ya halaka shi. Tun da kai addu'a aka baka shi, kenan za ka iya addu'a shirye maka da shi. Sai shiru, ya ce gaskiya ne, na gode. Ya ce koma ka je ka roƙa mishi Allah, Allah shirye da shi. Ya sake komawa wurin, ya je nafila, ya sake addu'a, ya roƙi Allah ya shirye da shi, ya tafi yasa. Da shekara ta zagayo, sai ga wannan mutumin da ɗan sun zo aikin hajji. Ya rinka neman wannan askar ɗin, ya gan shi, ya riƙe shi, ya rungume shi, yana cewa ga ɗan nan, kai ɗana, ba shi labarin da ya faru. Sai ce a wannan ranar, a daidai wannan lokacin da wannan askar ɗin ya yi ma uban nasiha, ya ce je addu'a Allah ya shirye da shi, at the same time yana zaune cikin mashaya a can abokan shi. Ya ce kawai sai ya ji jikin shi ya yi sanyi, ya ji zufa ta keto mai, sai ya ji zuciyar shi, ran shi ya ɓaci, sai ya ga yana ƙyamar abokan shi, ya ji duk abin da ake shan nan yanzu baya so. Ya tashi ya rasa me ke mai daɗi, ya fita ya ga masallaci, sai ya ji ba abin da yake sha'awa irin mai alwala ya shiga ya sallah. Ya shiga ya sallah, daga nan kawai sai ya ji duk wani abin da suke na ɓanna ƙyamar shi yake ji, yanzu kawai ya dawo. Ya ce to tun daga wannan lokaci yaron nan ya shiryu, shine sallah, shine zuwa makaranta, yanzu haka ya kusa haddace Qur'ani ko ma ya haddace Alqur'ani a lokacin. Duka addu'a a ina? A wannan wurin. Da ya tashi ya tafi, kaga wancan addu'ar za ta iya ta tasiri. Sai Allah ya taimaki wannan yaro. Don haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Allah ka kai mana muwafaƙa kuma ka ba mu albarkacin wannan wuri. Duk wanda bai taɓa zuwa ba, muna roƙa mishi Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi, Allah ya ba shi ikon zuwa. Mu da muka taɓa zuwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maida mu, ya maida mu umara, ya maida mu aikin hajji. Muna fatan haka, Allah ya mana muwafaƙa. Na'am. To kun ji, malam yake roƙon da Allah duk wanda Allah ya taimake shi ya je wannan wurin, kidnappers ɗin nan da 'yan Boko Haram da suka zame ma ƙasar nan matsala, ya mana addu'a, ya roƙa mana Allah ya raba mu da su. To muna roƙon Allah ya shirya da su, Allah ya roƙa, a roƙa musu shirya. Masu shirya daga cikin su Allah ya shirya da su, ya dawo da su cikin al'umma. Waɗanda ba masu shiryawa ba ne, to babu laifi ka roƙa musu Allah ya yi mana maganin su. Allah kai mana muwafaqa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وخفف روآتنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.